Na Gari Ya Waye, inda ta saba ababe daban-daban musamman a irin wannan wata na Ramadana, ma'ana ciyar da al'umma a watan azumin Ramadana. Sannan kuma marayu da ta saba rarraba ma kayayyaki irin na sallah. Sai kuma inda ƙungiyar ba ta tsaya a nan ba, ta ci gaba da haƙa rijiyoyin burtsatse a yankunan karkara da dai saura, kai har ma da cikin birane. Daga nan kuma a halin yanzu sun bayyana cewa akwai inda suka yi tanadin wajen gudanar da ibada na masallaci da suke ƙoƙarin kammala shi. Sai dai kam a yanda masallacin yake ma har an fara gudanar da karatuttuka da ibada a cikin wannan masallaci. Hakan ya sa shugaban wannan gidauniyar ƙungiya ta Ummul Khairi ta kasance tare da mu a cikin shirin kuma a daidai wannan lokaci. Ala'alla tana da bayanai daban-daban da ta riƙo domin bayyana ma masu kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Hajiya, barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An shigo wata mai alfarma, wata mai falala, wata da marayu suke da buƙatan a tallafa musu kuma a agaza musu a daidai irin wannan lokaci. Na san gidauniyar ƙungiyanku, kamar yadda na ambata wasu ababe daban-daban da ta shahara a kai. To a yau kuma menene saƙonki, me kika taho ma al'umma da shi a cikin wannan shiri?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. To, abubuwan da muke yi dama kaman al'umma sun saba, duk lokacin Ramadana muna ciyarwa kamar yadda suke muke tare da su. Muna ciyar da mutane a lokacin azumi, prisons, hospitals, ƙungiyoyi duka. Shi dan shi lokacin azumi, duk wanda ka ciyar ne, ko mai kuɗi ne ko talaka ne ko wane ne, in ka ciyar, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tanaji ladan da cewa za a baka ladan shi ba tare da an mishi nakasu ba. Sannan a cikin wannan wata na Ramadan kuma lokacin ƙarshe-ƙarshe muna taimaka ma marayu lokacin da za su samu su ma su ɗan samu kayan sallah da takalmi da kuma ɗan kayan masarufi wanda suke riƙewa a lokacin. To, kamar bayanin da kai kuma, rijiyoyi an fara shi tun Disamba, kuma har yanzu ana yi, sai dai akwai ɗan tsaiko da muka samu saboda kaga a ƙauye ba sa karɓan transfer. Amma yanzu tunda an fara samun kuɗi, ka je banki za ka iya cire 50,000, 100,000 ma, har 200,000 ma ana iya cirewa a banki. Saboda haka yanzu in Allah ya yarda za mu ci gaba. Ko an zo da maganar rijiya muna ɗan cewa a dakata saboda ba a karɓan
Ba a karɓan transfer, na'am.
To kuma masallacin da na gaya maka cewa za mu yi, masallacin Juma'a ne, babban masallaci ne wanda aka fara shi tun bayan corona a nan Rigacikun. Kuma babban masallaci ne wanda yana kulle, muka ce to ya kamata a zo a fito mu fara amfani da wannan masallaci, muna wa'azozi, muna muhadara. Sannan ɗan inda ba ƙarasa ba, bayan Allah su shigo a yi Saboda wasu bayan Allah ne suka yi gaskiya.
A ƙarasa shi.
Suka yi, mu dai mun ba da fili. Kaga idan ka duba masallacin akwai babban fili wanda haraba ne yake bukatan interlocks, yake bukatan ciki. Muna yanzu dai a gaggawa muna bukatan su tabarmi da butoci da kayan wuta da muke so mu ci gaba da wannan.
Shi masallacin nan a daidai ina yake? Na ji kin ce a Rigacikun.
A Rigacikun ne, daidai wajen NTI.
Daidai NTI.
Bayan secondary school, kusa da gidana ne. Filin yana da girma kuma masallacin nan kamar yadda ka gani gidan sama ne ma da ƙasa.
Na'am. To wannan masallaci za mu iya cewa ƙarƙashin jagorancin gidauniyar Ummul Khairi ne ta fara shi, ko kuma a'a daga baya ne ƙungiyar Ummul Khairi ta ansa?
A'a, ba karɓa muka yi ba, mu muka gina tun daga ƙarƙashin ƙasa har zuwa yanzu, saboda masallacin ya ci kuɗi da yawa. Akwai wasu bayan Allah da wani Abu Salman wanda muke hulɗa da shi a Saudiya sun sa hannu a cikin wannan masallaci. Sai kuma akwai Yusuf Mai Rago wanda shi ma ya sa hannu a cikin masallacin nan. Saboda hidimomi da suka ɗan taso shine har yanzu ba a samu ba, muka ga masallaci ya kai masallaci gaskiya, kuma za mu iya fara amfani da kayayyakin mu. Kuma mun fara ma ana tafsiri, muna yin asham. Allah ya yarda har tahajjud za mu yi a cikin In Allah ya yarda.
A wannan shekarar?
Sai dai akwai bukatuwar su tabarmi su abin nan shine garaɓasa ne ga A cikin wannan watan.
A cikin wannan watan Ramadan.
Wanda yake so ya yi ma, tun da abin da muke buƙata ne gaggawa mu fara da shi, muna iya kai ga masallacin mutum ya ga abin da zai iya yi a cikin masallacin.
Na'am, mutum ya zaɓa me zai iya yi da kanshi.
Me zai iya yi, saboda akwai abubuwan da za a yi da kaɗan da yawa. Akwai mai kaɗan, akwai kuma mai yawa a cikin masallacin.
To zan iya cewa gidauniyar Ummul Khairi hannunta ya ƙara faɗi kenan bayan abubuwan da da aka sani, aka fi sani shi ne marayu da To.
Ai wannan shine masallaci na takwas. Muna da babban masallaci na Kira mu muka gina shi, shi ma tun daga ƙarƙashin ƙasa har zuwa a Kira mu, masallacin Juma'a na Kira mu muka gina shi. Sannan a ƙauyuka kamar Rugan Ardo, a masallacin mun gina ma 'yan wurin ne, community din wurin, amma daga baya yanzu an maida shi masallacin Juma'a. Sai kuma akwai na Sullubawa, shi ma masallaci ne. Akwai kuma muna da shi a Katsinawa, muna da shi a Kukumake. Duka irin hamsa salawat wanda mutum 100, 150 za su
Za su iya sallah a ciki. Na'am.
Wannan shine na takwas.
Na'am. Duk da ya shafi irin lungunan karkara da da za ki ga malamanmu nan aka fi zuwa a yi da'awa domin a ilmantar da mutane.
Dama muna zuwa da awon idan muka je, to tunda babu a ƙarƙashin bishiya muke, sai mu gina masallaci.
Sai ya zamana
Kaga shine masaukin mu, dama mun sauka Nan za mu ibada mu, nan za mu tara al'umman gidan kamar Yawa, haka muke yi, ya zama kuma ga ibada ana ci gaba da shi.
masallacin. Nan za a yi dai, na'am.
Kuma alhamdulillah, kwanan nan na zagaya dukkan ƙauyukan banda ko kuma ke kuma komai yana tafiya daidai, sai ma ci gaba da aka samu insha Allah.
To kamar mai kallo a ɓangaren talabijin yanzu da yake ganin wannan masallaci, kamar yadda kika ambata, ana buƙatan abin shimfiɗa ne da kuma butoci ne wajen gudanar da ibada da dai sauransu. Ta yaya za a samu wannan gidauniya ta Ummul Khairi in mutum na buƙatar na sha'awar
Gidauniyar mu, ka gani dai yanzu lokacin azumi muna buƙatan abincin azumi da muke zuwa wurare kala kala ana rarrabawa, saboda kuma kaga hali abubuwa sun ƙunci, duk da dai wanda ake tare da su suna nan. Kuma akwai wasu bayan Allah ma da suke sa mana hannu a cikin abin nan, kamar su Shehu ABG, su ma suna sa hannu ba tare da ma sun sani ba, za su sa mana taimako a cikin wayannan abubuwan. Al'umma da yawa wasu za ka ga sun sa su Hajiya Salamatu, akwai dattijai, Hajiya Sahura, su wane duka za ka ga sun kai. Akwai dattijuwa da ita kawai ruwa ita take kuma bamu, wanda in an zo rabawa nata part ɗin kenan. Akwai wanda za ka ga sun kawo mana mota guda na ruwa wanda in za mu raba abinci a raba. Kuma muna yi da alale da shinkafa da kunu, sannan da ruwa wanda muke badawa. Sannan akwai bayan Allah, ciyaman na Big Treat, masu yin biredi ɗin nan, su ma suna tallafa, wata rana a kawo mana biredi kuma mu samu al'umma.
Wannan gidauniya ta Ummul Khair dai buɗe bakin al'umma kamar ina da ina tafi zagayawa? Dan na san a halin yanzu wasu suna nan sun shirya tsaf yadda kika fara bayanin kayan abincin nan.
Kaga yanzu muna zuwa su Kano Road, muna sa musu, akwai ranakin su, muna zuwa prisons, asibitoci, ƙungiyoyi, kamar yanzu akwai ƙungiyoyin makafi wanda last year muka fara da su, suna da group group kuma suna da yawan gaske. To su ma ana kai musu abincin sallah. Mun je akwai a Tudun Wada, akwai a Tudun Wada, Rigasa da kuma Kawo, su ma duk mun je. Kuma akwai masallatai da suke requesting dama mu kai, akwai ƙungiyoyin su polytechnic da wanda suke zuwa in suka kawo mana takarda kafin azumi, to su ma ran da muka yi packaging abinci muna Eh, insha Allah.
Ana kakkai musu. To shi wannan abinci ya ƙunshi a kawo muku dafaffe ne ko kuma a ku kuke dafa ko kuma ɗanyen ma kuka fi buƙata?
Mu muke dafawa. Mu muke dafa abun mu kullun rana. A da lokacin da arziki ya arziki, kullun rana abincin mutum 1,200 muke yi zuwa 300.
A yanzu fa?
A yanzu saboda halin rayuwa ana yi kamar na mutum 700 dai.
Saboda yanayi.
Saboda ba shinkafa kawai muka tsaya ba, muna yin har tuwo. Eh, muna yin tuwon shinkafa. Wata rana ma akwai wani bawan Allah da ya kawo mana dawa. Wallahi kuma ya bada ma'ana da muka dinga yin tuwon dawan nan, mu yi tuwon shinkafa da dawa, haka jama'a suka dinga karɓa domin suna yin sahur da shi kuma suna cin abinci da shi. So duk komai ka kawo mana sai mun yi. In wanda ya kawo katan ɗin taliya ne, sai mu haɗa tukunya guda babba, shine katan ɗin taliya guda ɗaya. To kuma akalla ba a ƙasar mutum 100 za su ci wannan abinci.
Wannan a wannan lokaci.
Eh, wannan abinci. Akwai wani bawan Allah shi kuma ya ce to ai tunda yanzu ba nama a cikin da ba za a iya sa nama ba, Sai kawo ƙwai kamar 300 a lokaci. To in muka dafa, kowane za a raba ƙwai guda biyu, sai a sa a ciki. At least tana akwai protein a ciki.
Eh, haka.
Yawwa.
Na'am.
Yawwa.
To wannan gidauniya ta Ummul Khairi, in mutum na sha'awan bata gudunmawan tallafi, kin san yanzu dai ba a yawo da kuɗi niki-niki, don wani kila ya sha'awan ya ce to ga dama ta samu da zai yi amfani da ita domin neman lahiran shi. To maimakon ya riko buhun kuɗin niki-niki, ta yaya zai iya samun wannan gidauniyar ƙungiya?
To ofis ɗinmu dai yana nan gidan man Anguwar Rimi. Idan ka zo gidan man Anguwar Rimi, Total shi kaɗai ne gidan mai a Anguwar Rimi. Ofis ɗinmu yana kallon gidan man. Duk wanda ka tambaya ka je wurin, in Allah ya yarda za a kawo ka. Sannan kuma akwai lamban wayan mu wanda ana iya kira.
Na'am. Me lamban wayan?
Inda wani abu da 080 80 389 399.
Na'am.
Sai kuma in wanda yake so, ga mutanen da suke nesa suna iya sa kuɗi a account ɗinmu.
Ai yanzu har da na kusa ma.
Yauwa, da na kusa, saboda ba ma a samu ko da ko ana kusa ma cashless, ai, ba kuɗi sosai a abin nan. Sannan kuma akwai, kamar yadda ka sani, harkar marayu wanda su ma ake ba su wanda suke da buƙata. A ƙarshe kayan sallah ne, takalma, har da kayan second hand in ka kawo mana, mun ga yana da kyau, Muna haɗawa a ba marayu.
Masu dai ma'ana, na'am, masu kyau. A baya Marayun nan kamar yadda ake gani haka.
Wasu bayan Allah in za su kawo sai an goge, an shirya. Wanda su yaran nan suna da buƙata, wasu kuma ba uwa, ba uba, haka har da in kana so ka ɗauki nauyinsu ko makarantansu, to insha Allah za a abin nan.
To a daidai wannan lokaci bari mu ba mutane ko da uku zuwa biyar dama ne, kana da tambaya dangane da wannan gidauniya ta Ummul Khairi a daidai wannan lokaci, kuma kamar yadda ta ba da lamban waya 08080389399, 08080389399. Sai kuma asusun bankin nasu, Guaranty Trust Bank, ma'ana GT Bank kenan, za a iya ba da gudunmawa a 0021681326, Guaranty Trust Bank da sunan Ummul Khairi Foundation a 0021681326. Da fatan Allah ya ba da ikon taimakawa kuma mu haɗu a cikin ladan gabaki ɗaya. To kafin ki ci gaba da bayani, musamman ɓangaren kawo kayayyakin sallan nan da za a ba marayu da dai sauran masu buƙata da kayan abinci da kuma ba da gudunmawa na inganta wannan masallaci katafaren da suke ƙoƙarin kammala gyaransa da kuma rijiyoyi, kuna iya dace a lambobin namu kamar yadda aka saba. Hello, wanda ke bisa layi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Abubakar ina nan, barka da ƙoƙari.
Barka da shigowa.
Ina ma Hajiya Maryam ya Sani fatan alkhairi, kuma gida lafiya.
To Allah ya sa haka.
Sunana Ubala mai na'ura daga Ababa.
To ja mu je, Ubale.
To ƙarin bayanin da nake so Hajiya Maryam ce ma al'umma ga wannan gidauniya ta wannan gidauniya mun san ta ɗebi shekaru ƙwarai tana hidima ga al'umma.
Na'am.
Akwai anguwannin da yanzu ba rijiyoyi suke buƙata ba, don an jijjiya musu irin waɗannan bohol bohol ɗin, Abubakar yana nan.
Na'am.
To sakamakon ƙarancin wuta da ake fama da shi, ba anguwannin nasu kwana 3 ma yanzu ba wuta. Za ka ga waɗannan bohol bohol ɗin ga suna a jijiye an jijjira musu, amma sai dai su kalle su kawai. Yanzu na san akwai wato Peace Energy Foundation wanda Alhaji Ibrahim Ladan ya shigo ya mana bayani a nan. Irin waɗannan rijiyoyi sukan iya sa musu wato sola, wanda ko da ba wuta na al'umma za su ci gaba da amfani da shi.
Na'am.
Akwai wani shiri ga wannan gidauniya suke da shi domin irin wannan matsala da ake samu, za su iya zuwa su ɗauki nauyi tun daga rijiyoyi an riga an gina.
Na'am.
Da ɗauki nauyin sa musu irin waɗannan sololi domin su amfana da shi ko da ba wuta.
To mun gode ƙwarai da gaske, Ubala mai na'ura.
Da fatan za ta tashi lafiya ila.
To masha Allah, kin ji shi ƙarin bayani shi.
Gaskiya ba wani shirye-shirye da muka yi da wannan, saboda a yanzu ba ma wannan resources ɗin.
Na'am.
Kuma rijiyoyi da muke faɗa, rijiyoyi na haƙawa a ƙauyuka ake yi.
Can karkara inda suka fi buƙatar ruwa.
Eh, za ka gansu suna shan ruwa Shanunsu da waye ana sai an Eh, ɗan ramin da aka samu, kusban da ake yi nan ake shan ruwa.
A waje ɗaya?
To shi yasa sai muka ce kawai a dinga gina musu, sai kaga sun zo, jama'a sun zo suna neman
Na za su sha ruwa.
Na za su
A kududdufi da nan ake kore dabbobi su sha, mutum ma ya sha.
Mutum ya sha.
Na'am. Hello? To, na'am, ci gaba.
Da inda muke bi ma ai cewa muke in za ku sha ruwan ku dafa, ai kaza, ai kaza. Sai muka ga kawai za mu iya girka, za mu iya haƙa rijiya tun da babu tsada.
Irin da na tuƙa-tuƙa nan da hannu ɗin nan.
A'a, ba na tuƙa-tuƙa ba, haƙawa na ɗiba da hannu.
Ok, na'am.
Eh, ana haƙawa.
Ainihin rijiya da muka sani.
Eh, a cikin gari ne muke yin boreholes inda wuta yake.
Na'am. To Ubale, ka ji tambayanka. Hello?
Hello.
Na'am, a gurguje.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina maka barka da aiki.
Mu je kai tsaye saboda lokaci.
Kana magana da Yakubu Wanci.
To Yakubu Munci.
Ni tambayar da nake so ki, kamar mutum idan ya ga wani taimako wanda ya dace a yi, zai iya kiran su ya gaya musu ne ko kuma ya zai yi? Ni tambayar da nake so ma kuwa kenan, da fatan za ka kuma gida lafiya.
To Allah ya sa haka.
Ai to ai gurguje da yanzu mu ai ga hadafin da muka sa a gaba. Kuma abin da muke yi kenan yanzu a watan Ramadan. Kawai ciyarwa muke yi da kula da marayu, sai kuma rijiyoyin dama mun fara. ya fara ya shigo cikin Ramadan ne, amma da lokacin ruwa ya ba ma yi kuma.
Dama ana yin su. Na'am.
Inda za a yi ba za mu yi rijiyoyi. To sai kuma wannan masallacin da muke so mu ci gaba da ibada a cikinsa. Amma yanzu aka karo mana wani abu saboda yanzu neman taimako muke, al'umma su sa hannu a garaɓasa ne lokacin Ramadan da lada kala kala ana bubbuɗewa.
To shi wannan masallaci kamar yadda muke gani a akwatin talabijin, lallai kamar kai Yakubu Wanci da kai wannan tambaya, kana iya kawo ko tabarmi ne kai ma ko butoci, haka zalika Ubale, haka zalika Musa Garo. Kun ga wa'annan da na kira, to su ne a bisa layi yanzu. To kuma kuna iya isar da wannan saƙo ga sauran ɗimbin al'umma, su ma su zo su baza nasu hajan domin samun babban rabo a wannan wata mai alfarma.
Jariya sosai.
To lallai ka wannan gidauniyar Ummul Khairi kaga tana ciyar da al'umma da azumi, tana ba marayu kayan sallah, kuma tana buƙatan wannan kayan a kawo ma wannan ƙungiya, kuma kayan ciyar wannan ƙungiyar nan tana buƙatar shi ma a kawo. Wannan masallaci da muke gani yanzu suna da buƙatan a tallafa, a ba da abubuwa daban-daban. Me za ki ƙara yi ma al'umma dangane da a taƙaice bayani dai saboda yanayin lokaci?
To ƙarin da zan ma al'umma, idan duk wanda ya ba Allah rance, to zai tarar da mafi alherin abin da ya yi. Lokaci ne, dama ne da Allah ya ba al'umma da idan ka sa kana raye wata rana ba lallai ka jiya mun wuce daga Rigacikun za mu zo cikin gari, ga wani gawa ya kaga an fara kila azumi da shi in ya fara azumi amma bai kai ƙarshen shi ba. To saboda Gawa ne.
Gawa. Duk ƙungiyar tana irin wannan dubawa ta taimaka.
Eh, to ka gani, idan ba lallai kai kake da ranka ba gobe in Allah ya kai mu ka aikatar da wani aikin alheri wanda kai kaman ba za ka kai wani shekaran ba. To in kai wannan Allah zai taimake ka akai. In ka kai, lillahi alhamdu, in baka kai ba to wasu suna neman dama yanzu matattu a ce sun fito sun dawo duniya sun dan gabatar da wani aiki.
To ba dama kuma.
In ka mutu 'ya'yanka ba sa yi.
Lallai.
Yanzu rayuwa ta canza.
To a taƙaice zan so ki ɗan ƙara adireshin wannan waje domin masu kallo da sauraro.
Eh, namba 10 Shehu Laminu Avenue, daura da gidan ma unguwar Rimi.
Total.
Office ɗin mu yake. Lambar wayar mu 080 80 389 399.
To lallai ka sai kuma lamban asusun banki, tunda yanzu sai dai a ji ƙara didim a cikin account kenan. To ana iya turowa a GT Bank, Guaranty Trust Bank, a 0021681326 da kuma sunan gidauniyar Ummul Khairi Foundation sunan wannan account. To muna godiya ƙwarai da gaskiya jiya, kuma sai mu ce Allah ya bada ikon taimakawa. To godiya ta musamman da jinjina, da haka zamu nana da burgamun shirin namu a daidai wannan.